Malama Zindin ne ta kawo muku ziyara. Wallahi mata, akwai wani abu da ke damuna a rayuwar nan da muke ciki. Wai yanzu kana tare da ƙawa, ba kunya ba tsoron Allah. Ƙawan da zaka bi za ta bi maka saurayi. Ka fa yarda da ita fa. Za ta bi maka saurayi. To ka duba ma ƙanwarka, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwarki kenan. Duba zamanin da Allah ya kawo mu. In ta samu fuska wajen son mijinki, an shewa ta ta yi. To ya kamata ku san me muke yi. Yanzu ma abun ma takaicin ma, ko namijin ma bai taya ba, matan sai sun sa mutum dole ya kula. To me amfanin haka? Me amfanin snatching? Me amfanin snatching? Snatching, bari in gaya muku wani abu. A kullum, dan Allah dan Annabi, maganar nan da zan gaya muku, kar ku manta da shi. Zan gaya muku wannan maganar. Wallahi, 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 kun gani nan, duk abin da nake yi ba wai ban da saurari azin masu mata ba ne, ina da su, amma wallahi ba na yadda ya wulaƙanta matan nan wai ko don sabida ni. Shin kun san dalilin haka? Ba ku sani ba. To dalilin hakan shine ba na son nima in yi aure nima, amma in aka min ba zan ji daɗi ba. Duk abin da ka san in kama wani ba zai ji daɗi ba, kai ma ka kiyaye shi. Saboda in kai to tsaya ma ba ka yi ba ma an maka, balantana ka yi.